Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Shin baka tunanin cewa za su iya tona mana asiri su aika a gaya wa Sarki Burham cewar ka sauke mu a ƙasarka? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Saihan ya yi murmushi ce, ai bisa wannan dalili ne sarkin yaƙi na ya bani shawara na tura a kulle dukkan iyakar ƙasar nan. A halin yanzu fa ba shiga ba fita, bare a sami wanda zai fitar da sirri na. Duk da haka ba za mu saki jiki ba, domin a cikin fadawana ina da maƙiya waɗanda na san sai sun yi yunƙurin tona mini asiri. Amma ka kwantar da hankalinka, na san matakin da zan ɗauka a kan hakan. Abin da nake so ka sani shine mu ma yanzu zama bai kama mu ba, dole ne a sirrance mu rinƙa tafiya neman haɗin kan sauran ƙabilunmu domin mu faɗaɗa yawan mayaƙanmu kafin Sarki Burham ya ankara da shirinmu. Na san cewa a halin yanzu hankalinsa ba zai zo kaina ba, domin ba zai taɓa tunanin cewa zan karɓe ku ba, kai da jama'arka. Kuma na san cewa zai turo wakilinsa domin ya ga halin da muke ciki da kuma halin da dakarunsa ke ciki waɗanda ke nan ƙasar. Tuni ida sarkin yaƙi na mun yi tunanin dabarar da za mu yi a kan hakan, don haka ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Yanzu kawai abin da nake da buƙata kawai shine zan ware waɗansu zaƙwaƙuran mayaƙana waɗanda na yadda da jarumtakarsu, kai ma ka zaɓi wasu daga cikin dakarunka da ka yadda da su domin su yi shiri cikin ɓadda kama a matsayin fatake su je su nemi haɗin kan ƙabilunku. Duk ƙabilar da ta amince sai ta ware zaƙwaƙuran mayaƙanta ta turo su nan ƙasata, inda za mu yi ta ba su horo na musamman akan wannan gagarumin yaƙi da ke gabanmu. Lokacin da Sarki Saihan ya zo daidai nan a zancensa, sai jarumi Hamaru ya ajiye zuciya sannan ya ce, tabbas idan muka yi amfani da wannan shawara taka za mu iya samun nasara. Amma inda matsalar take shine a ƙoƙarin tafiya neman haɗin kan sauran ƙabilu sirrinmu zai iya tonuwa. Ni kaina zan iya faɗawa hannun abokan gaba tun da ana nema na ruwa a jallo. Da jan haka sai Sarki Saihan ya yi murmushi ce, kana tsammanin zan barka ne ka fita daga cikin ƙasata? Ai babu inda za ka je face a ranar da za mu fita babban yaƙi wanda za mu yi gaba da gaba da ƙasar Zairo. Sarkin yaƙi na Jamnas shine zai shugabanci dakarun da za su tafi neman haɗin kan ƙabilanku. Ko da Sarki Saihan ya zo nan a zancensa sai Hamaru ya murmushi ya ce, tabbas yanzu na sami 'yar natsuwa da kwanciyar hankali. Ita kuwa Lawisa sai ta dubi Sarki Saihan cikin alamun damuwa ta ce, to yanzu ya za ka yi da munafukanka waɗanda kake ganin cewa za su iya tona mana asirinmu? Saihan ya murmushi ce, kada ki damu, akwai matakan da na ɗauka akan hakan. Tsawon 'yan daƙiƙu su ukun suka yi shiru, ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Amaru ya dubi Saihan ya ce, ya kai abokina, ni na gaya maka dalilin da yana na yin aure a tsawon shekarun da muka rabu. Kai kuma fa, menene dalilin da ya sa har yanzu ba kai aure ba? Tunda inda kana da mata da tuni ka gabatar da ita a gare mu. Kurci wannan tambaya sai idanun Sarki Saihan suka ciko da ƙwalla, ya yi shiru yana mai sunkui da kansa kas. Daga can sai ɗago kai ya dubi Hamaru ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa na taɓa yin aure amma matar tawa ta mutu. Ko da jin haka sai Hamaru da Lawisa suka ji sun kamu da tsananin tausayin Saihan. Hamaru ya ce, menene ya kashe matarka? Shin rashin lafiya ta yi? Sarki Saihan ya girgiza kai a lokacin da hawaye ya zubo masa, sannan ya ce, sunan matata Husnat, kuma ta kasance mai halayya iri ɗaya da ta ‘yar uwata Gimbiya Zusulaima. Wato tana da jin ƙan talakawa da son taimakon su. Inda ta bambanta da Zusulaima shine ita bata kasance likita ba, jaruma ce kuma mace mai kamar maza. Babu abin da Husnat ta tsana sama da 'yan fashi da 'yan sumami. Bisa wannan dalili ne ta sha alwashin sai ta hana fashi da harin sumami gaba ɗaya a ƙasar nan. Bisa wannan dalili ne ta buƙaci na ba ta dakaru 50,000 domin ta shiga dazuzzuka ta yi farautar 'yan fashi da 'yan sumame ta kawar da su.
Da yake na yarda da jarumtakar Husnat kuma na san cewa tana da ƙarfin sihirin tsafi, sai na amince da buƙatar ta. Sai da Husnat ta shafe wata 3 tana ratsa dazuzzuka iri-iri a ƙasar nan tana yaƙi da 'yan fashi. Wasu ta kashe su gaba ɗayansu, wasu kuma ta kama su ta kawo su a kulle su a kurkuku. Sai da ya zamana cewa ta tarwatsa dukkanin 'yan fashin da 'yan harin su mame a ƙasar nan. Sun bar iyakokinmu sun koma wasu ƙasashen, aka sami kwanciyar hankali ainun. Har Husnat ta kammala wannan aiki ba a yi mata rauni ko ɗaya ba a wajen yaƙi. Da yake shi sanadin ajali ba shi da wuya. Bayan ta dawo gida mun ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi. Sai kawai wata rana ta yi sha'awar fita farauta daji. Ta sanar da ni, tana gaya mini, sai na ji hankali na ya tashi. Don haka sai na dube ta cikin damuwa na ce, "Haba ya ke matata, me kuma za ki je ki yi a daji? Idan wani tsuntsu ko wata dabba kike sha'awa, ki faɗa mini sai na aika a samo miki irinta a kawo." Husnat ta yi murmushi ta ce, "Duk ba haka ba ne, kawai idanuna ne suke sha'awar su ga yanayin daji saboda sun daɗe ba su gani ba. Ina so na ga tsuntsaye, bishiyoyi, duwatsu da ƙoramai. Ina tabbatar maka da cewa farautar yini ɗaya jal zan yi na dawo gida." Haka dai Husnat ta matsa mini na amince ta tafi wannan farauta, amma ba a son raina ba. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda Husnat ta san cewa ajali ne yake kiranta, da tabbas ba za ta tafi wannan farauta ba. Har mun yi sallama ta tafi inda dokin take tsaye, ta kama shi za ta hau. Sai ta fasa ta juyo da sauri ta rugo zuwa gare ni. Muka rungume juna sannan ta janye jikinta daga cikin nawa. Ta dube ni tana murmushi ta ce, "Na san ba ka so ka ga mun rabu daidai da sa'a ɗaya, kuma na san ka yi kewa ta ainihin a lokacin da na tafi aikin kashe 'yan fashi da kamo su. Ka sani cewa daga yau ba zan sake yin nisa da kai ba har zuwa lokaci mai tsawo." Kurjin haka sai na dube ta cikin matuƙar mamaki na ce, "Ke kuwa menene dalilinki na faɗin haka?" Husnat ta ce, "Ina mai yi maka albishir da cewa a halin yanzu ina ɗauke da juna biyu." Kurjin haka sai na cika da tsananin farin ciki na sake rungume ta a ƙirjina ina mai cewa, "Yake matata, ke kuwa me yasa tuntuni baki yi mini wannan albishir ba?" Husnat ta sake janye jikinta daga cikin nawa. Ta ce, "Ni kaina sai daren jiya na gane cewa ina ɗauke da shi. Lallai babban burinka na duniya na dab da cika kenan." Nan dai na tsinci kaina a cikin matuƙar farin ciki da ƙyar na rabu da Husnat ta tafi farauta tare da tsirarin dakaru waɗanda ba su fi mutum 50 ba suka fice daga cikin gidan sarautar suka nausa cikin daji. Sai da na raka su har ƙarshen gari har su Husnat suka kule ba ta daina waigena ba, ni kuma ban bar ƙarshen gari ba har sai da ta ɓace mini da gani, sannan na juyo da baya tare da dakarun da suka yi mini rakiya. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Ashe daga cikin irin 'yan fashin da Husnat ta tarwatsa akwai wani sadaukin jarumi da ake kira Buzamu, wanda Husnat ta kashe mahaifinsa kuma ta kamo mahaifiyarsa da sauran jama'arsu a matsayin fursunoni ta kawo su nan birnin Mairut suka zama bayi. Buzamu yana kulle da wannan al'amari kuma ya ci burin sai ya ɗauki fansa akan Husnat. Bisa wannan dalili ne ya ci gaba da rayuwa a cikin daji yana tarkon ranar da zai ga Husnat. Lokacin da Husnat da dakaru masu yi mata rakiya suka yi nisa a cikin daji, sai suka wanzu suna masu yin farauta har rana ta kwale. A sannan ne ta bayar da umarnin a yada zango. Dama sun harbo wata barewa, don haka sai aka yanka ta aka feɗe kuma aka shiga gasa ta. A daidai wannan lokaci ne rana ta take kuma zafi ya yawaita ainun, gashi iska ba ta kaɗawa. Don haka sai Husnat ta ji tana buƙatar ta je ta shiga cikin fadama ta yi wanka. Nan take kuwa ta dubi dakarunta ta sanar da su buƙatarta. Cikin alamun tsananin tsoro shugaban dakarun ya dube ta ce, "Ya shugabata, ki sani cewa har yanzu akwai ruburbushin 'yan fashi a cikin dazuzzukan ƙasar nan. Don haka ba za mu iya barin ki ki tafi cikin ƙorama ki yi wanka ba domin babu cikakken tsaro. Kin sani cewa idan wani abu ya taɓa lafiyarki sarki ba zai ƙyale mu ba." Ko da jin haka sai Husnat ta yi murmushi ta ce, "Ai ba zan shiga ƙorama na yi wanka ba har sai bayan kun je kun tabbatar da tsaro a wajen. Don haka sai ku yi sauri ku je ku dubo mini inda fadama take a nan kusa." Nan take shugaban dakarun ya tashi mutum 10 suka tafi neman inda fadama take. Kafin cikar rabin sa'a sai ga ɗaya daga cikinsu ya dawo. Da zuwansa ya risana ga shugaban nasa ya ce, "An samu wata fadama A nan gaba kaɗan, kuma sun bincike harabar wajen, babu wani mugun abu. Yanzu haka ma sauran 'yan uwansa mutum 9 na can suna gadin ƙoramar. Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya dubi Husnat ya ce, "Ranke daɗe, ai sai ki je ki wankanki, amma duk da haka zan sake haɗa ki da dakaru 20 domin su sake kewaye harabar ƙoramar sannan ki wankan." Husnat ta yi murmushi ta ce, "Wannan abu babu laifi." Nan take Husnat ta ajiye dukkan makamanta na yaƙi kuma ta kwance ɗamarar jikinta, sannan ta bi wannan badakare. Suka nufi inda fadamar take, dakaru 20 na take musu baya. Ashe tun daga lokacin da su Husnat suka shigo cikin wannan daji, Buzamu ya gansu kuma yana kwance a kan wata doguwar bishiya mai duhuwar ganyaye. Ya yi kwanton ɓauna ba su gan shi ba. Ta gabansa suka zo suka wuce ba su gan shi ba, duk da cewa dakaru suna ɗaga kawunansu sama suna kallon bishiyoyin da ke wajen. Ba komai ne ya sa ba su gan shi ba face saboda ya lulluɓe gaba ɗayan jikinsa da ganyaye waɗanda suka saje da na wannan bishiya. Hatta kansa da fuskarsa a rufe suke cikin ganye, babu yadda za a yi a gane cewa akwai mutum a kan bishiyar. Ko da su Husnat suka zo giftawa ta inda Buzamu yake, ya ƙyallara ido ya hango ta, sai ya zaro kwari ya ɗana a kan bakarsa ya taɓe, sannan ya fara ƙoƙarin harbin Husnat.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.